Ashe da amincewarki ya je gurin hukuma yasa aka zo aka ƙara rufe gida. To gida dai ba nashi ba ne, kuma baya daga cikin magada wanda za su ci gado. In ma gado ne, yaya ce da gado sai yar jikar ki ƙwaya ɗaya. Sai tumuni da za a sallami yarki da shi.
Kawai ka ɗan janye wannan maganin ya gaskiya. Saboda ka san wannan matan fa hatsabibiya ce yaya. Tana kauda mutane da yawa, ta kauda wannan, ta kauda wannan, ba ta da imani.
Ba haka nake kwance ba, in gaya miki.
Kai ɗin ma?
Ba kya ganin wata ranki ji motsi akan soro? Ni ne akan soro nake wanka. Makabarta sai ki gani yanzu a makabarta ƙarfe 3, ƙarfe 2, ƙarfe 4 dare.
Yaya?
Ina mamata in musu addu'a. Ha? A kwance nake? Ba mas ba tausayi.
Kar ka damu, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga kowane ɓangare ya samu adalci. Eh, kar ka damu.
A mu dai a samu mana adalci ɓangaren mu, saboda koda da ƙoƙarin da nake so kai mun. A kai mu gun Hajiya Haji kam. Saboda mata ce mai adalci.
Eh, gaskiya ne.
Musamman wallahi mutum ya shiga ukun aka kai masa kes. Aka kai mata kes ɗinsa yayi rafin.
Watan kin san shi makaryaci duk inda ya karya yana magana an san makaryaci ne ko munafiki ne. Saboda haka ya nuna cewa karara da hannunki a ciki da saninki Bala ya je yake aikata wannan. Ke gidan ne kuke so sai kun kwata dole. Ban san dalili ba.
Wallahi sai sun biya ki tara. Ai wannan cin haƙƙin zarafin ɗan adam ne.
Tunda an bullo mata ta nan bata gane ba, da sai mu bi mata ta bayan fili, mu nuna mata 'yan garin nan ne mu 'ya'yan zamani. To in haɗa kai da 'yan daba wanda ba sa idan su a rufe su sha wani abu, tunda ana yi. Da sai in haɗa kai da su a rashin mutunci, a zubar da jini,